Ina waɗanda da an ce mutum yana da HIV kawai sai su tsane shi, su dinga gudun shi, suna nuna mai ƙyama, suna mai abubuwa mara kyan ji, mara kyan gani. Ya kamata mu san cewa ba kowa ne da yake da HIV ya samo shi ta hanyar banza ba. Akwai waɗanda garin haihuwa za su samu HIV daga mamanninsu. Akwai waɗanda garin shayarwa ne za su samu HIV. Akwai waɗanda gurin taimaka ma wasu, misali ma'aikatan lafiya, za su samu HIV. Akwai waɗanda accident ne. Akwai hanyoyi da dama da za a iya kamuwa da HIV, even though hanyar da mutane suka fi tunanin mutane sun samu shine hanyar da ya fi yawa, hanyar da aka fi samun shi, amma akwai hanyoyin da za a iya samun HIV waɗanda ba lallai hanyar banza ba ne. To idan aka ce mutum yana da HIV, ko ba komai, ko baka masa komai ba, kar ka kyamace shi, kar ka dinga nuna mai tsana, kar ku dinga nuna musu irin kamar su ba mutane ba ne da sauransu. Mafi yawanci wanda suke fama da HIV, tsanar da ake nuna musu da kuma kyamatan su da ake yi ya fi saurin illata su fiye da asalin shi cutar HIV ɗin. Abin da kawai zaka yi shine ka kiyaye yin duk wani abu da zai iya sa ka ɗauki cutar daga wanda yake da shi. Misali, kiyaye sharing abubuwa masu kaifi ko kuma masu tsini da dai sauransu. Amma sai ga wasu da an ce wani yana da HIV, duk da ɗaki ɗaya ba za su zauna tare da wannan mutumin ba. Abinci ba za su ci tare da wannan mutumin saboda gani suke su ma za su ɗauka, wanda kuma ba haka ba ne. Ya kamata mu dinga, ya zan ce, mu dinga tausaya ma mutanen da suke fama da irin wannan matsalan. Wasu za ku ga matan aure ne mazan suka samu su ba su sani ba. Wasu za ku ga mazan aure ne matan suka je suka ɗauko musu suka samu su ba su sani ba. So kun ga ba laifin su ba ne. Akwai da yawa waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba, kawai dai su dai an zo an maƙala musu HIV nan ne suna zaman zaman su. Allah ya sa mu dace.